Sayyidina Umar ya taɓa cewa a kawo masa mutum mai amana. Da aka je sai aka samu wani mutum wanda jam'i baya wuce shi. Aka ce, Amirul Mu'minin, ga wannan mai amana ne. Ya ce, aka kuka gane mutum ne mai amana? Suka ce, Amirul Mu'minin, jam'i baya wuce shi. Kullum mun zo za mu same shi a masallaci. Sai ce wannan ba shi ke gwada cewa mutum ne mai amana ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abin da yake gwadawa mutum ne mai addini, mai yawan ibada. Amma gwada mutum mai amana kuma e ci amanan nan ka gano, to ba shi amanar dukiyarka. Yadda ka same ta ka zo ka same ta haka. Ba shi amanar iyalanka ko aminanka. Ba shi amanar sirrin da ke cikin zuciyarka. Yanzu bai wa mutum amana ka auna shi, ya ce yana neman yarinya ƙanwarka ko ƙanwarka ko yayarka ko ‘yar uwarka, ce zo ku zauna da ita, in ma a ɗaki ne daga shi sai ita, in ma a mota ne, in ma ya je taɗi ne, a yi zance uku bai taɓa jikinta ba, to aure ya zo. Kuma ta ku yi wannan analysis, ki auna duk namijin da zai zo gurinki, ki sati yana zuwa kuma kun kaɓaita da ke da shi, daga ke san shi, a yi sati bai taɓa jikinki ba, to ki bugi ƙirji kin samu mijin aure. Zai yiwu? Ki auna in ya yiwu, yes. To bayan na samu mai amana, ya za a yi na gane mai addini? Yadda za ki gane mutum mai addini ne, auna shi lokacin sallah, ko gab da sallah sai ya zo gidanku, ko ku fita, ko ya kai ki unguwa. Sau nawa ne yana tare da ke kuna hira, aka kira sallah ya katse hira ya tafi yi sallah, ya ce ke ma ki je ki yi. Sau nawa ne ya taɓa miki nasiha wajen gyaran addinin ki? Sau nawa ya taɓa tambaye ki wata sura a cikin Alƙur'ani? Sau nawa ya taɓa tambaye ki gurin hira da kusanta ki da Allah? Sau nawa? Ko kullum abin da yake tambayar ki a wajen hira abin da ya shafi Instagram ne, ko abin da ya shafi Facebook, ko abin da ya shafi social media? A nan za ki gane, duk da ba a rubutawa a goshi a ce wane na ƙwarai ne, amma wannan yakan gwada cewa wannan namijin ɗan sharholiya ne, wannan namijin kuma Allah ne a gabansa. Wannan shine abu mai sauƙi. Haka mata su daina wahal da kansu cewa sun ta bincike an rasa gane mutumin kirki ne, sai daga baya ne ma a gane ashe mutumin banza ne. Ƙarya take, tun farko ta san mutumin banza ne. Sannan da yawa mazaje su daina saɓawa da 'ya'yansu. Idan budurwa kaga ta ƙi fito da miji, wannan ya zo ta kore shi, wannan ya zo ta kore shi, wannan ya zo ya tafi bai dawo ba. Da yawansu ba wai korarsu take yi ba. Duk namiji yakan zuwa wajen budurwa da manufofi guda biyu. Na manufar farko, kuma su suka fi yawa, ya yaudare ta da daɗin baki, wani har ma ya kai kuɗin aure gidansu, ta sakankance zai aure ta, ya kawo mata ayoyi da hadisai na halaccin ya halatta ya ga komai a jikinta, daga nan ya samu damar da zai amfani da ita. Kuma da ya yi amfani da ita shikenan, ƙarshe sai ka jima ya ce ya yafa ma abin da ya kai gidansu, sai ya koma wajen wata. Wata kuma zai zo ya nema yana da buƙatar hatta jiki da ta ƙi yadda, za ka in yi tafi ba zai dawo ba. To ita kuma kamewarta da natsuwarta da hankalinta, an ce tana buƙatar ta samu miji da ko ɗan iskan miji baya so ya auri ɗan iskan mace. Zaka ya za a yi kin ba da kanki, wannan ya zo ya taɓa ki, gobe wannan ya zo ya taɓa ki, jibi wannan ya zo ya taɓa ki, har ki samu mijin da zai aure ki. Da ya riga ya san ki a waje ya gama kenan, abin da zai kashe kuɗi ya biya kuɗi masu yawa, wanda abu aure ana son ka wahala ka kashe kuɗi. Wa man lam yastati minkum dawlan an yankiha muhsanat, wanda bai samu damar ya auri mace ya kashe kuɗi, ana buƙatar kai hakan.
To sai ka zo ka same shi a arha, ya za ka ga kimar abin? So wannan yana daga cikin abubuwan da ke cutar da mazan mu a yanzu, ko ka ga cewa da an yi aure wata ɗaya, wata 2, aure ya mutu. Kuma abu ne wanda gaskiyar magana iyaye ba sa hana shi ko ba sa bincikarsa. Saboda abin da za ka yi haka ya magance ma wannan, ana barin gini ne tun ranar foundation. Auren mun bar shi ne kara zube. Ɗaukan lokaci da ake yi tsakanin saurayi da budurwa suna soyayya shi ke ba da kafar jikin mace budurwa ya zama ba inda saurayi bai sani ba. Shi kuma saurayin sai ya fara tunanin bata ma kamata ta zama matata ba, saboda da ya buƙatar sha'awarsa ya san inda zai je ya rabe. Abin da ake buƙata, an kai sha'awa ka zo gida, to an kai sha'awa taɗi zaka je, kuma ka san inda zaka je. To me zai sa kuma ka kawo ta gida? Ka ɓata wa kanka lokaci. In ka kawo gida za ta ci abinci, za ta je biki ka bata kuɗi, za ta yi sutura, za ta yi wasu hidimomi. Nan ku iyayenta ne za su yi mata, amma kai da ka kwaso gajiya ka gunta za ka tafi. Za ka sai ka ga yarinya ta jima a gida ana saurayi ya fito ya ƙi fitowa. Wadda zai aura kuma tana can a gefe an ware ta, ita bai mata wannan. Shi yasa mata sun yi kuskure da yawa da suka mai da maza kala uku. To su ma mazan sun mai da matan kala biyu yanzu. Mace ta mai da namiji akwai ATM, akwai direba, akwai mijin aure. Shi kuma mijin yanzu ya akwai matar aure, akwai matar sauke gajiya. Wacce zai aura tana can, zai je ko taɓa ta ba zai ba, saboda ba zai yadda ya auro ta ya kawo ta gida tana masa kallon ɗan iska ba, ko da shi ɗan iskan ne. Amma akwai wanda idan ya kwaso sha'awarsa, ya kwaso gajiyarsa, zai zo shi kuma ya shigar da ke mota ko ya shigar da ke ɗaki, ki sauke ma gajiyarki. Zaka nan kina nan kina kin samu miji, shi kuma yana can ya samu mata. Katsam sai dai ki ji aurensa, ki zo ya sa miki ciwon zuciya. To wannan shi ne abubuwan da ke kawo haka.